Abin da kuke tarangahomar da ku da 'yan koran da aka saka su ta maganganu su ce ba daidai ba ne, ba su yadda ba, tashin hankali zai kawo, duk wannan ku ta shafa. Da ruwanmu muna nan muna tsare-tsaren mu, kuma wasu malamai za ku zo kuna sukan lamirin yin aikin Allah ko kuma ba shi fassara ta yadda aka sa ku ku faɗa, maimakon ku duba irin yadda aka rugurguza Hizba, yadda ka san yadda aka rusa filin masallacin idin na aka bar shi a lalace, haka aka yi wa Hizba a yanzu. To amma ba ku kira da gwamnati ta gyara duk irin wannan shirme da ake yi ba. Ku daina yin irin wannan, a ce malamai irin ku za a kirawo da ake ganin girman ku zo ku dinga faɗar kawai abin da gwamnati ta sa ku ku faɗa, kuma akan wani abu wanda bai taka kara ya karya ba. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wannan bayani sakamakon sato kasa katsi da na ji wasu malamai sojojin haya wanda gwamnati ta ɗauka da su yi suka akan lamirin wannan Hizba, Independent Hizba fi sabilillahi, da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke ƙoƙarin kafawa don ya taimaka wa al'ummar jihar Kano wajen gudanar da al'amura na yau da kullum. Abin mamakin, kamar yadda na faɗa, a ce wasu malamai za ku zo kuna sukan lamirin yin aikin Allah ko kuma ba shi fassara ta yadda aka sa ku ku faɗa, maimakon ku duba irin yadda aka rugurguza Hizba, aka rusa ta, ba ta aikin komai yau a jihar Kano, wanda shi kansa shugabanta a tafiyan sai da ya fushi, mutum mai mutunci, mai daraja, mai kamala, wanda ko a azozin Malam Amin Daura ba za ka ji shi yana maganganu irin na tashin hankali na maganganu da wasu malamai suke yi ba. Ko ba ka son sa ko makiyin Aminu Daura ne kai, ka san mutum ne mai mutunci, mai kima, amma a kansa ma sai da ya ce zai bar wannan hukuma saboda dukkan wasu shika-shikai na harkar aikin wannan hukuma an saba da su, ya ga ba zai iya ba. Sai da aka zo ana ta tausarsa, ana ta bashi haƙuri. Mu ɗin nan muna daga cikin wanda muka ce kada ya kalli abubuwan da suke faruwa, ya haƙuri, watakila Allah zai kawo gyara a cikin tsari. To amma ba ku kira da gwamnati ta gyara duk irin wannan shirme da ake yi ba. Yanzu idan ka je, yadda ka san yadda aka rusa filin masallacin idin na aka bar shi a lalace, haka aka yi wa Hizba a yanzu. Kai, yanzu in taƙaice maka fa, banda motocin da Barau ya bayar, in ka je Hizba ba komai, kuma ba sa iya sa ko da mai su je ayyuka. Operation fa a hukumar Hizba yanzu an haƙura da shi kwata-kwata, an daina. Kai, a ruwan lahi shugaban hukumar Hizbar ma ofis ma baya iya zuwa sai sau 2 a sati. Shi ciyaman na hukumar Hizbar gaba ɗaya sai i wata 3 ma bai yi ko hanyar Hizba ba. To ya shugabanci zai tafi a haka? Yaya ake zaton al'amura za su ci gaba da gudana a haka? Maimakon ku yi kira da gwamnati ta gyara, ta kalli wannan abu, a'a, ba ku damu da abin da ita gwamnati take ba, sai kawai abin da wani bawan Allah ya taho zai ba da taimakonsa. Kuma menene aikin Hizban nan da kuke cewa ba ku yadda a yi ba, kada a yi shi? Dama aikin Hizba ta'addanci ne, aikin Hizba rigima ne, aikin Hizba duk abubuwan da kuke faɗa dama shine aikin Hizba, cewa in an kafa wannan independent Hizba za a samu tashin hankali, za a samu dama aikin Hizba a tashin hankali ne. Ku daina yin irin wannan, a ce malamai irin ku za a kirawo da ake ganin girman ku a society ku zo ku dinga faɗar kawai abin da gwamnati ta sa ku ku faɗa, kuma akan wani abu wanda bai taka kara ya karya ba. Wannan akwai abun mamaki ƙwarai da gaske, wallahi tallahi. Yanzu idan ka ɗauki Hizba gaba ɗaya, ni dai a abin da na gani al'umma na za a iya min gyara, babu inda za ka ga ɗan Hizba guda ɗaya duk faɗin jihar Kano, duk yawan 'yan Hizban nan, daga kwanan Sharaɗa kasuwa sai Malam Aminu Kano Teaching Hospital, akwai wasu bayan Allah da kullum za ka gansu sun fito suna ba da hannu a wannan guri. To wannan bayan Allah da suke aikin alheri, zan yi amfani da wannan dama in ce idan kun san Malam Albakar Mika'il, ku neme shi, na ba ku babura sababbi, kowa na ba shi babur guda ɗaya. Bayan haka na ji shi Ibrahim Al'amin Little yana bayanin zai kai kotu kan irin tasa fahimta. To har gara shi ma kaga zuwa ido ka ta gaya masa waza akwai yanci ko hakkin yi ko babu. To idan kotu ta ce ba mu da ikon gudanar da wannan abu, mu mutane ne masu bin doka da ka'ida, shikenan. Amma kamar yadda yake cewa ya ba da lokaci, ba ma sai ka jira ba, kawai ka tafi kotun, domin wannan abun ba abin da zai hana shi, sai dai idan kotun ce ta ce domin ba wani abu za mu yi na tada hankali ko na fitina ko wanda zai kawo cikas ga al'umma ba. Menene ne abubuwan da za a yanzu? Mutane da suka kai kansu, su fa mutanen nan da aka kora, su suka kai kansu da kansu gurin gwamnati kyauta, kuma ba biyan su ake ba. Suka ce za su yi wannan aiki.
Hizba, suka kuma ci gaba da aiki. To sanda suke aiki a Hizbar, tashin hankali suka yi ko fitina suka yi ko me? Haka kawai gwamnati ta wayi gari ta ce duk ta kore su. To kuma sun sake haɗa kansu saboda su dai kishin Allah ne tare da su, cewa za su yi aikin, amma suna neman taimakon wanda za su shigo su taimaka musu. Kaga akwai buƙatar ba su motoci, akwai buƙatar ba su ababen hawa. Yanzu a gidan Hizba fa, babur da za a bayar a kai wa mutum ya ba ya kai sammacin kiran wani in ana kiransa a Hizba babu. Sai dai wanda ya zo ya kawo ƙara ya ɗau nauyin a je a kai wannan sammaci a dawo. To ina Hizba ana? Lokacin da muke aikin nake shugaban hukumar Karota ne ba duk yadda Hizba take fasawa haka muke kamawa sai mu je mu kai mata. Me yasa ba a ce mun yi ba daidai ba? Saboda dokar ƙasa ce ta ba mu dama. In ka ga abu na ba daidai ba ana yi, ka kama ka miƙa hannun wanda yake a haƙu. Mun kama ɓarayin babura mun kai wa 'yan sanda, mun kama 'yan drugs mun kai wa NDLEA, mun kama magunguna marasa kyau mun kai wa kwamitin aikin asibiti da suke yi na tax force. Gashi nan dai iri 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 abubuwan duk da muka yi ta yi. Me yasa duk wannan ba ku ce ba daidai ba ne? So da haka duk wayannan ayyuka na alheri na masha da ake yi jihar Kano, idan wannan Hizba tamu ta ga ana aikata ba daidai ba, za a yi kuma a fita masallatai a taimaka al'umma wajen kula da ababen hawansu, wajen taimakawa a yi fakin daidai ya zama mutane za su iya wucewa in ana sallah a masallaci, ba za a hana mutane wucewa ba, da shauransu da shauransu da shauransu. Saboda haka idan wani ma yana zaton wai akwai wani abin da zai iya hana wannan, wallahi sai dai in wannan abin da Alamin kamar yadda ya ce zai je kotu ta ce a kar ku yi ko kuma ba ku da ikon yi, to shikenan. Amma in ba wannan ba za ku sha mamaki. Kuma wannan duk abin da kuke tarangahomar da ku da yan koran da aka saka su ta maganganu su ce ba daidai ba ne, ba su yadda ba, ba tashin hankali zai kawo ba, duk wannan ku ta shafa. Da ruwanmu muna nan muna tsare-tsarenmu, kuma cikin yardar Allah za a ji mu nan ba da daɗewa ba. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, kuma Allah ya ba mu ladan niyyar abin da muke yi da shi.